Ƙungiyar tabbatar da tsaron yankin jihohin yammacin Najeriya, wadda aka fi sani da Amotekun, ta sanar da kama wasu mutane 38 da ba su yarda da su ba a jihar Ondo, lamarin da ya sake tayar da hankula game da batun tsaro a yankin. An kama mutanen ne a cikin wata sabuwar motar ɗaukar kaya mai lambar rijista ta jihar Jigawa yayin da suke ƙoƙarin wucewa ta wasu hanyoyi a jihar Ondo. Rahotanni sun nuni da cewa duk mutanen da aka kama sun fito ne daga yankin arewacin Najeriya. Bayanai daga Amotekun sun nuna cewa a yayin binciken farko, mutanen da aka kama sun kasa bayyana takamaiman inda suka nufa ko kuma manufar tafiyar su a cikin jihar ta Ondo, abin da ya ƙara janyo shakku ga jami'an tsaro. Da yake tabbatar da kamin, kwamandan Amotekun na jihar Ondo, Akogun Adetunji Adeyele, ya ce an kama mutanen ne bayan jami'an su sun dakatar da motar domin binciken yau da kullum. A cewar sa, direban motar ya bayyana cewa ya ɗauko fasinjoji ne daga wani yanki da hukumomin tsaro ke kallon sa a matsayin wuri mafi fama da matsalolin tsaro da kuma masu tsatsauran ra'ayi. Kwamandan ya ƙara da cewa a halin yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano hakikanin manufar tafiyar mutanen da kuma tantance ko suna da alaka da wasu ayyuka da ka iya barazana ga tsaron yankin. Hukumomin tsaro sun buƙaci al'umma da su kwantar da hankalinsu tare da tabbatar da cewa Amotekun na ci gaba da aiki kafaɗa da kafaɗa da sauran jami'an tsaro domin kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Yayin da ake ganin mutanen da aka kama 'yan asalin yankin arewacin Najeriya ne, suna hanyar su ne ta zuwa fatauci ko neman abin rufin asiri a jihohin yammacin ƙasar. Al'ummar arewacin Najeriya sun nemi shugabanni su binciki wannan lamarin tare da tabbatar da cewa ba a cutar da su ba in dai ba su da haƙƙi. Sun nemi gwamnatoci da shugabannin yankin arewa su ɗauki matakin magance irin tafiye-tafiyen da 'yan yankin ke yi a cikin manyan motoci don nemawa yankin mutunci. Ƙarshen rahoton kenan. Abakar Ma'azu Ibrahim.